Matar gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki 'yan iskar yarinya.
Da kika shigo ko sallama babu.
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni 'yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike 'yar hau ƙaramar 'yar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta.
Sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun?
Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan mota, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa bane honorable.
Anya Zara biki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne.
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, likitoci.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka mun rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi mun da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango bane yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Dan Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Saboda wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce zan zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka a nan, sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni?
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har ya wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kafi so a zuciyarka kai sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Sani yaya?
Jidda, wadan Allah wai ke wace irin shedaniya ce?
Me ne kuma yanzu yaya?
Ban miki wonin cewa kar ki sake shigo min ɗaki ba?
Eh, ka san me matsalar? Akwai wani abu guda ɗaya wanda Allah ya maka shine maimaita magana guda ɗaya. Yayi babu yadda za ka yi da ni, dole ne in shigo cikin ɗakin ka ko babu soyayya ni ƴar uwarka ce.
Dan ƴar uwa ta ce ke shikenan bani da right ɗin da zan hana ki shigowa cikin ɗaki na?
Gaskiya babu wannan right saboda ni ƴar uwarka ce. Ni yanzu ma da kaga ka na maka magana. Ajiya ce ta yanzu in ɗauko mata kula a falonka kuma shikenan ai.
Hajiya ta ce ki ɗauko mata kula, ba za ta aiko ƴar aiki ta ɗauka mata kula ba sai ke za ta aiko?
Wataƙila ba ta ra'ayin haka, ni take ra'ayin ɗauko. Ka ji ka tambaye ta.
Wawuya kawai. Duk kula ki. Wallahi sai dai ki gani ki ƙyale.
Yar tsintuwa an haƙaƙe wata samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba.
Wannan kin ga komai warwarewa yake ta yi, ni ban san me yake faruwa.
Wallahi, ya kike ganin za mu yi?
Wai yarinyar nan duk sharrin da muke ta shuka mata sai kiga yana warwarewa yana zan mata alkhairi.
Wallahi haka ne.
To ni ban gane ba, bana fahimta gaskiya.
Wallahi haka ne.
Kun babu halittar da na tsana irin Hamidan nan. Na tsane ta.
Wallahi ni ma na tsane ta saboda ke.
Wai duk abin da muke shuka sai ya dinga warwarewa yana zan mata alkhairi.
Wallahi, ki kalli fa yanda muke ta zuwa gurin malam domin a tsinka soyayyarta da Siraj, amma abin yaƙi.
Soyayya ce ta ƙi sinkewa, madadin haka sai kiga yana da ƙaruwa, gayan nan yana ta santa. Gaskiya mu samu mafita gaskiya.
Wallahi kin dai gani.
Kin san menene Zulaihat? Mun sa an watsa mata acid a fuskarta, amma kin ga hannun agogo ya dawo baya.
Amma sai ya sake bijiro da wani al'amari na ban mamaki.
Siraj ya biya mata miliyoyi kuma ta samu sabon fuska.
Kar ki kuka mana.
Abin ne ya dame ni Zulaihat.
Ni ma wallahi ya dame ni.
Kin san menene Zulaihat? Ya kamata mu rufe shafin yarinyar nan saboda ita ba kowa bace banda walakantacciya da ba a ma san asalinta ba.
Amma ta zo tana gasa da ke akan abin da kike so. Kin san me? Na kawo mafita.
Wani irin mafita kika samu mana?
Mu rufe babin Hamida a duniya a daina jinta. Shine kawai abin da za mu iya yi.
Bismillah. Amira! Amira!
Na'am.
Oh, ashe kina kicin.
Mama?
Da Allah, Amira, ina so in fita in je gidan Aisha zan gaishe ta. Da Allah Amira a kula, dan Allah, dan Allah ki yi aikace-aikacen da gidan nan da ya rage, da Allah ki ƙarasa shi. Domin na san ki da yawo kamar wanda ta ci kafan zomo.
Mama, idan zan fita ma ba sai in tashi Hamida ba.
Kar ki yadda ki tashe ta, ya za ki tashe ta? Duk aikin da ke gidan nan tun da asuba da ta tashi yarinyar nan bata rintsa ba har yanzu nan. Sai yanzu ta samu ta je ta ɗan kwanta shine za ki tashe ta, ke ba sai ki ƙarasa. Kar ki kuskura ki tashe ta, na gaya miki.
To a dawo lafiya.
Allah isa.
A dawo lafiya.
Yawwa, bari in kwashi takalma na a can.
Kashe ki shine kaɗai zai kawo mini a duniyata. In kashe ki, in kashe banza. Kin gani? Daga bacci an fice lahira. Kuma ni kaɗai Siraji zai dinga kallon fuskata. Ke kan babu labarin ki sai da ya dinga ganin ki a mafarki.
Oh, bismillahir. To. Ayo Allah. Iko sai Allah. Allah ya halicci mutum irin haka. Oh Allah. Yarinya kullum ba za ka zauna a gidanku na minti 10 ba, Kullum kana waje. Hai, la la ka kayanka, la ka shirya. Na magana ta ce, "Umma, kina mun baki, kina mun baki." Ta ina? A'a, ai halin mutum ne yake sa ka tsarge shi.
Amira, mene miki zaki kashe ni Amira? Amira, Amira, mene miki? Amira, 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 kai ki kashe ni.
Na ji kamannin shi. Kai, ba maƙota ba ne wannan.
Amira, Amira, kai ki kashe ni.
Kaman a gidan nan ne ko?
Amira, mene miki zaki kashe ni? Amira, kai Amira, mene miki zaki kashe ni Amira? Amira, Amira, mene miki zaki kashe ni? Amira, kai ki kashe ni. Amira, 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 kai ki kashe ni. Wai, Umma, wai Allah, ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ban mutu ba. Wai Allah, Umma, Umma.
Me yake faruwa?
Mama, ban mutu ba. Ban mutu ba, ni ce.
A'a, Hamida, wani irin mutuwa? Ki gaya mun me ke faruwa. Wani irin mummunan mafarki kika yi haka?
Umma,
Ina kuma za ki?
Umma.
Hamida, yi magana mana.
Ba komai, Umma.
A'a, wani irin ba komai, Hamida? Ki faɗa mun.
Umma, ki taimaka min, ina son in ga mahaifana na asali wanda suka jefar da ni.
Idan wannan mafarkin shi ya sa kika tuna da iyayenki, to ba na so in ji komai.
Umma, Umma, ina zuwa.
Ina kuma za ki?
Umma, Umma, zuwa zan yi na yi alola na roƙi Allah, Allah ya raba ni da wannan mummunan mafarkin. Umma, ina zuwa.
Yar tsintuwa suke ce miki Hamida zani so, ki kwantar da hankalin ki, Sirji ne mijinki ne.
Lamini kenan. Wai mamaki kake ka gani?
Sosai ma kuwa mana, ai kamar yadda ake wahalar tsintar kuɗi, to haka aka yi mamakin ganin ku a irin wannan ghetto area ɗin.
Wala kana da abun dariya.
Amma kin san wannan magana ta fa ba zolaya ba ce.
Kuma ba gaskiya bace ba.
Ina zuwa haka to?
Wurinka na zo.
Wajena kuma? Jidda, kamar kin san na daɗe ina son ki. Sai dai gaskiya zaren ne ba kalar yadin ba. Haɗin ne ba zai yi ba. Amma ke ma ashe dai kina jin haka?
Ikon Allah. Lamini, daga na ce maka wajenka na shigo unguwa shikenan kuma ka fara maganar soyayya, zuciyarka ya tafi wani waje. Kai dai Laminu, Allah ya shirye ka.
A'a, to amin. Amma yanzu to kenan sai in tura a saka mana rana ko?
Ikon Allah. Shikenan kuma daga na ce wajenka na zo ka fara azarbabin soyayya har kana wani magana daban.
A'a, to me laifina, Jidda?
Laifinka shine baka tsaya ka ji mai kawo ni wajenka ba.
To na tsaya.
Na daɗe ina mamakin me na rasa da Suraj ba zai so ni ba. Da me yarinyar nan tafi ni da ya liƙe mata.
Jidda, ba ki fita komai ba, amma kin san so shi so sha-sha-sha ne ko?
Haka ne. Ina so ka taimaka min da hotonta.
Gaskiya Jidda ba zan iya taimaka miki da hotonta ba.
Ko me yasa?
A'a, to saboda ba ni da shi.
Ka ce ba za ka iya nuna min hotonta ba? Haba Laminu. Ga wannan kafin alƙalami ne na ₦100,000. Bana tunanin hotonta ya kai wannan darajar.
Na tuna. Ya taɓa ɗora hotonta a Facebook.
Laminu, ba za ka canza ba. Kai mayan kuɗi ne, kana nan yadda kake.
Ke kuwa abin da abin ki Jidda wa zai ƙi kuɗi?
Kai mayan kuɗi ne.
Ha sosai ma ke kuma mai ya surat ba.
Ka sa a rayuwa kowa da ƙaddararsa.
Bari ki ga. Kin ga hotonta.
Hafsa! Hafsa! Ina matar gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki yan iskar yarinya.
Da kika shigo ko sallama babu.
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Kamfanin Bajinta Resources Nigeria Limited mai ƙwazo da nagarta
sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun?
Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da ƴarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan motar, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV.
Yanzu wannan Siraj yake so?
Yanzu kin gane akan abin da yasa nace so shashasha ne ko?
Kwarai kuwa, ba iya shashasha ba so ya tsaya ba. So mahaukaci ne. Yanzu Laminu ina ne gidansu?
Wallahi Jidda ban sani ba.
Baka sani ba kuma?
Wallahi ban sani ba.
Ko da na ƙara maka 50,000?
To ai shi to zan nuna miki gidan mana. Ke bari ki ji na gaya miki har hoton ma sai in turo miki a wayarki.
Alhaji Laminu.
Hamida. Wani irin mummunan mafarki kika yi?
Ba komai ba Umma.
Hamida, ban yadda ba ki gaya mu.
Da gaske nake Umma.
Hamida, kin san a yanayin da na shiga na same ki kuwa? Hamida kenan. Hamida, na sani kina da zurfin ciki kuma kina ƙoƙarin ɓoye min abin da yake damunki domin kar in shiga damuwa. Amma Hamida, ai in kika faɗa min zan taya ki da addu'a.
Haka ne Umma.
Kuma na sani ba komai ne ya sa ki wannan tunanin ba. Kina so ne ki san su waye iyayenki na asali. Hamida, dan Allah, mun rage ki da wani abin ne?
Ba Umma. Ni kaina idan na muku wannan hukuncin, Allah ma ba zai ƙyale ni ba.
To ki yi haƙuri Hamida, insha Allah komai zai wuce.
Haka ne.
Hamida, me yasa ki kuma kuka?
Ba.
Ba kuka nake yi ba, Umma.
Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Wai Hajiya, lafiya dai na same kike da yake kin yi shiru kun yi zungun zungun?
Ba komai.
A'a fa.
Ba komai na ce maka, kawai tausayi take bani.
Allah sarki. Wai na ce ina Amira ne? Ki ce mun kawai ta tafi yawon ta zubar. Kai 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 kai. Hajiya, kin san me zan yi hukuncin da zan yi? Wallahi tallahi ko ta nemo miji in mata aure ko kuma in je in nemo mijin da ya dace in aura mata ko da ɗan garuwa ne.
Ai da hakan ya fi ma. Ha. Malam,
Na.
ina so mu yi wata magana kuwa.
To ina jin ki.
Malam, anguwan da muka bari, tun da muka taso kuwa ka koma anguwa?
Allah bai nufe ni in samu in leƙa ba.
Haba malam. Shekara 23 kenan da muka bar wannan unguwa. A ce har yanzu baka je ka leƙa ba? Ko da wa'yansu za su zo neman Hamida?
Gaskiya. Maganar da kike gaskiya ne. Kuma kin ga wannan yarinyar yarinya ce mai hankali. To Allah Ubangiji Allah ya sa an zo neman nata. Domin akwai soyayya yarinyar nan a zukatanmu. Yarinya ce mai hankali, mai sanin ya kamata. Abin da kika faɗa gaskiya ne. In Allah ya so yadda zan samu lokaci in je in leƙa a gaggaisa.
Haka ne. Ya sarki Hamida, ‘yar albarka.
A'a, lafiya Hamida? Fa'iza, wallahi tallahi na gaji da rayuwar nan. Ji nake ba ma rayuwan ba, ni gaba ɗaya in mutu ma in huta gaba ɗaya wallahi.
Ha ba ke kuwa, wannan ai ba tunani mai kyau ba ne.
Ni fa zuciyata ta fara bani in sauya gari in tafi can garin da ba a san ni ba.
Ki daina faɗin haka. Ba na son kina irin waɗannan maganganun. Mu je.
Halin tana da kyau kullum ta ce da ni, in lokaci na sallah yayi sai tuni da ni, addu'ar kasa da ni auren nan a yau da ni, mu zamo miji da mata. Tamkar jini da hanta.
Wai ke wace irin maiya ce? Duk inda mutum ya je sai kin bi shi ne? Ya haka ne?
Haba Siraj, kar ka yi amfani da soyayyar da nake maka ka dinga gaggasa min munanan kalamai.
To ƙarya ne miki? Kina da zuciyar ne?
To ina so ka sani, ba na zo wajen nan domin kai ba ne. Na zo ne kamar yadda kowa ke zuwa supermarket ya ɗauki abin da yake ɗauka, ni ma na zo ne domin na sayi abin da nake so.
Wata eba.
Ina za ka? Siraj, saboda wancan yarinyar mai kama da siffar ungulu, kake so ka ci min mutunci?
Ke?
Mari na za ka yi? Siraj, ka mare ni! Na ce ka mare ni!
Kar ki ƙara. Idan kika ƙara siffanta Hamida da siffar dabba, to zan miki dabbancin.
Ka gaya min, menene laifina kawai dan na ce ina son ka?
To ni ba na son ki. Na sa ki so ni ne?
Na san baka saka ni ba. Amma wancan yarinyar gaba ɗaya bata dace da kai ba.
Ok, ita Hamidan da ke ƙoƙarin wulaƙantawa ita ba mutum ba ce?
Mutum ce ita, amma ko kaɗan bata cancanta da soyayyarka ba.
Jidda, ina ganin ke ce mutum ta ƙarshe da ya kamata ki faɗi cancanta akan Hamida domin ke ce baki santa ba.
In ban da ma so makaho ne, me za ka yi da wannan yarinyar daga sanin masu?
Ba kya ji ko? Ina gargaɗin ki a karo na ƙarshe. In kuma ba haka ba.
In ba haka ba me?
Siraj, duka na za ka yi?
Kwarai kuwa Jidda, domin akan Hamida zan iya yin abin da baki taɓa tsammani ba.
Siraj!
So ya taɓa mini raina, ya rufe mini idona, ya saka ni hawaye, wa za ya yo sharewa. Sabon da na yi da ƙauna, gashi ta bi jinina, ta yi tsiro a jikina.
Ƙawata, kamar kina fama da wani ciwo.
Ciwon me kuma?
Ciwon damuwa.
Ciwon kai dai ko?
Ciwon damuwa mana.
Me to?
Akan abubuwan da kika faɗa min ɗazu a gida. Alamomi ne na ciwon damuwa.
To me yasa zaki faɗa haka?
Domin damuwa ce kawai za ta sa mutum ya ji cewa ya gaji da wannan rayuwar ko ya gaji da duniya gaba ɗaya ma.
Da gaske?
Ki ana abu serious kuma kina mai da shi wasa.
Ba wasa nake ba.
Kina ji, Hamida?
Ina jinki.
Na sani cewa akwai matsaloli da yawa a cikin rayuwarki.
Haka ne.
Amma ki daina irin wannan tunane-tunanen.
To ya kike so in yi, Fa'iza? Ko na yi ƙoƙarin kawar da tunani cikin rayuwata, dole sai ya zo.
Ko kin manta da addu'a ne?
Ban manta ba.
To addu'a ta fi ƙarfin komai.
Haka ne.
Kuma baya da haka ma, ai babu rayuwar da bata da matsala.
Haka ne.
A taƙaice ma dai matsala ita ce rayuwa. Ita take sa mu ƙaimi da faɗi tashi a koda yaushe. Kuma a yayin da kika duba matsalolin da suke kewaye da ke, ki duba baya kuma za ki ga ba za ki rasa wasu ni'imomi da Allah ya yi miki ba.
Amma ban san yaushe kika da motivational speaker ba.
Allah. A ce an halicci mutum, shi ba zai zauna a gidansa ba, shi kenan kullum kana waje, kullum ba a isa a gaya maka ba, ba a isa ka ce a ce ka bari ba, ballantana ka bari, iyayenka da suka haife ka ba su isa da kai ba. Allah da ya shirya. Kai, kai, kai.
Mama ayye ayye mama eh mama oh mama ah. Ah. Mama, ina wuni?
Amira, zo nan. Amira, wai yaushe ne za ki saya mana mutunci a gidan nan ne?
Mutunci?
Eh.
Shi mutunci ina ake sai da shi, mama?
A gidanku. Na ce a gidanku. Lallai. Yanzu Amira, biki san wannan yawon da kike yi kina zubar mana da mutunci ba? Duk inda muka wuce ana yi da mu.
Ni fa mama nan fa na jefa. Shi ne mutane har sun zo sun kawo miki ƙananan maganganu da gulma na.
Eh, saboda kin ɗauke ni sha-sha-sha. Ban san me nake yi ba kenan ko? Ban san duk abin da kike yi ba.
To ai Hamidan ma da kike magana mama, ga ta can a bakin layi ita da wata ƙawarta.
In ban da yau, Hamida ta kai kwana nawa tare da ita muke wuni a gidan nan. Yau ne kaɗai ƙawarta ta kira ta ta fita. Amma ke kullum, kullum sai kin tafi yawon ta zubar. Kullum. Ke bari ki ji in gaya miki. Ina kallon ki ne nake ƙyale ki. Kin san kaza tana taka ƴaƴanta ba don ta ƙi su ba ne? Wallahi Hamira, wallahi Amira, wataran sai kin yi da na sani abin da kike yi. Ai mace ce ke ko?
Ni fa mama ba wani abu nake yi ba, kawai mutane ne suke ziga ki a kaina.
Ba abin da kike yi? Shikenan, Allah ya kyauta.
Amin.
Amira, dawo nan.
To babanki ya ce in sanar da ke. Ko ki daina yawon tazubar ɗin nan, ko ya ɗauki miji kowane iri, kowane iri ya baki.
Mama, ni za a ba wa wani sadaka? Ai wallahi tallahi yanda nake san talele yarinyar na fi ƙarfin a ce za a ba da ni sadaka, a dai duba al'amarin mama.
Amira kenan. To bari ki ji in gaya miki. Ƙwarai kuwa ke za a ɗauka a baya sadaka.
Ni gaskiya sai an duba, ban yarda ba wallahi mama.